Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan dai ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa adar Hausawa a irin wannan rana gidan amarya suke tarbar gidan ango da wasu kayan kwalam da makwalashe kamar irin su snacks da dai sauransu, inda su kuma dangin ango su ma suke kawo kayan sanya ranar aure. Haka ko aka yi, domin tun da wuri Hajiya ta daɗe da sanya masu aiki na musamman da su haɗo mata irin kayayyakin da za ta rabu dangin angon da su. Hafsa da wasu 'yan uwa, sai kuma sauran yaran Hajiya da suka yi aure. Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a kashi na 7. A yi sauraro lafiya. Kai haka dai kowa ya hallara a cikin gidan Hajiya, abin gwanin ban sha'awa, abin sai wanda ya gani. Haka 'yan uwa da abokan arziki suka tarba dangin ango da suka zo. Bayan tafiyarsu haka aka dinga daga kayan cikin jin daɗi, ana ta faman sanya alkhairi da sanya wa auren albarka, domin kamar yadda Hajiya ta zage ta gwangwaje su da tarba ta musamman, haka su ma suka zage wajen kawo mata kaya na musamman, kai har ma da irin abubuwan da ba kowa yake iya sanyawa a kalan kayan sanya ranar auren ba. Duk da haka suka haɗo suka kawo gidan Hajiya. Bayan tafiyan baƙin ne sai ya rage 'yan uwa, bayan tafiyan baƙin ne sai ya rage 'yan gida ne kawai suka yi saura, wato daga Hajiya sai 'ya'yanta sai kuma surukanta irin su Anti Ramlat. A daidai lokacin ne hon ɗin motar shi ya biya karaɗa ko'ina a cikin gidan. Kai daga ji ba sai an gaya maka ba, ka san ko wane ne. Ahmad ne, ƙanin Salim, yaron Hajiya, wanda daga Salim ɗin sai shi, su kaɗai take da su 'ya'ya maza a rayuwarta. Haka ya shigo yayin da yake tuƙi kamar motar za ta ƙwace mishi, inda ya je ya ci karo da wata bishiyar fulawa da ke harabar gidan. Haka kowa ya yi waje a tsorace, domin yadda bambar motar ya yi wani tsawa da ƙara mai tsananin ratsa kunnuwa, sannan ya fashe a daidai lokacin da Ahmad ɗin ya daki bishiyar. Hajiya ita ce a gaba, a fili take ta fama ɗaga hannu sama tana salati, sannan tana cewa, "Allah na gode maka da kasa har sai da baƙi suka wuce yaron nan ya dawo gida. Kada a sa min shi a bakin duniya, dama mutane sun daɗe da sa shi a gaba." Nan ya fito yana wani tangal-tangal kamar zai faɗi, gabaki ɗaya yana cikin yanayin maye sosai. Salim kuwa da ke can gefe a tsaye, tsananin baƙin ciki ya hana shi ƙarasowa inda Ahmad ɗin yake. Kawai tsayawa ya yi bai ce komai ba. Hajiya kuwa tuni ta fashe da kuka har da jiniyarta, ganin yadda Ahmad ɗin yake tangaɗi har ƙafafuwan shi ma sun kasa ɗaukan shi baki ɗaya. Cikin muryar kuka take cewa, "Ahmad, baƙin cikin ka zai kashe ni. Ahmad, kana so na mutu tun kafin lokacin mutuwar tawa yayi." Shi kuwa bai ma san suna yi ba, sai faman tangaɗi kawai yake yi. Nan ya samu ya nufa ƙofar da za ta kai shi har babban falon Hajiya. Yana isa falon ya zube bisa kan kujera, sai faman sambatu kawai yake. Cikin tsananin baƙin ciki Salim ɗin ya ce, "Yanzu menene amfanin irin wannan? Yanzu a ce jibi irin rayuwar da Ahmad yake, rayuwa irin ta rashin albarka." Hajiya ta yi maza ta kallaci Salim, sannan ta ce a take tare da shanya kukan da take yi, "Duk A lokaci ɗaya. Kada ka kuskura ka yi mishi baki. Akan menene zaka ɗebe mishi albarka daga cikin rayuwar ɗan uwanka? Akan me? Kada ka kuma, bana so, ko ma a wace irin rayuwa yake, to ni ina son ɗana. Sosai Salim ɗin yake mamakin kalaman Hajiya, duba da dama ya san irin yadda tun a baya a ko da yaushe ita ba ta yarda a faɗi laifin Ahmad, sai dai ko da ya yi ba daidai ba a take a rufe, sannan kuma kada mutum ya yi magana. In dai zai faɗa gaskiya to rai zai ɓaci. Na Hajiyan tawo faɗa sosai, kawai ta fake da kalaman da Salim ɗin ya yi. Babu wanda ya isa ya ce komai, ko da sun san abin da Hajiyan take yi ba daidai ba ne. Ita kuwa Hafsa yau ga baki ɗaya ta gaza samun natsuwa a cikin ranta, domin ta fahimci Anti Ramlat yau ta shaƙi iskar 'yanci a cikin gidan. Anti Ramlat sai faman walwala kawai take yi, babu hantara, babu tsangwama. Gabaki ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Gashi duk da 'yar ramar da Anti Ramlat ɗin ta yi, bai hana ta yin kyau ba a cikin wankan baƙin leshin da ta yi. Har ma wasu daga cikin 'yan uwan Hajiya da suka zo su ma suke ta yabawa. Hafsa kuwa ita kwalliyar abaya mai ɗan karan tsada ta yi, ita ma ta yi kyau irin nata. Bayan an gama da rigimar Ahmad, Salim cikin ɓacin rai ya zari mukullin motar shi, inda ya fice daga cikin gidan Hajiyan a guje bayan ya take motar. Ko ta Hafsa bai bi ba, kawai ya wuce. Duk da dama ita Hafsa ta gaban goshi ce, sai yadda ta so take yi, inda idan ta ga dama kawai sai ta yi relocate zuwa gidan Hajiya ko kuma ta koma can gidan nata ita da Salim ɗin. Rai dai duk a ɓace haka suka rankaya zuwa babban falon Hajiya. Hajiyan kam ita nufa inda mai gadi yake ta yi, kamar yadda aka saba ne haka ta roƙe shi, inda ya zo ya taimaka wa Ahmad, inda ya yi tattaki har zuwa can ɗakin nashi. Dan Ahmad ɗin ba zai iya tafiya ba, don a yanzu bacci ya ci ƙarfin shi. Bayan kowa ya zauna nan aka shiga raba sauran kayan kwalam da makwalashen kayan sanya ranar auren Khadija. Amira Hajiya ta wakilta da ta yi rabo, inda bayan ta ce Hafsa ta gaban goshi ta raba, Hafsa ta ce ita bata iya rabo ba. Zulaihat baiwar Allah ita ce babba a mata a cikin gidan, ba ta da damuwa ko kaɗan, shi yasa ko sunanta ba ka ji. Tana can gidan aurenta, idan ba babban dalili ba, ba za ka taɓa ganin ta ta zo gidan Hajiyan ba.
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sayar da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka: 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa, wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta sabke farashi na kayan da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Saboda a koda yaushe in ta zo 'yan korafe-korafe ne, ita kuma ba gwanarsu ba ce, kuma tana gaba-gaba gurin gaya musu gaskiya akan me za su dinga yin wasu abubuwan da ba su dacewa. Mijin Zulaihat ɗin ba shi da ƙarfi, hakan ya kuma sanya Khadija da Amira san ba su wani damuwa da lamarinta sosai. Ga ta gwana ce gurin faɗar gaskiya, ba za ka ce ita babbar ya ba ce a cikin gidan, saboda su kansu komai suke yi za ka ga sun ware ta a gefe.
Guda. Ita kaɗai ce Anti Ramlat take jin daɗin zama da ita a kaf cikin yaran Hajiya. Haka Amira ta gama rabo, fakejin leda ta samu ta musamman, sannan ta sanya wa kowa nashi kasan a ciki. Sai da ta bi kowa da tashi ledar, amma banda Anti Ramlat, domin ko da ta zo kanta sai kawai ta tsallake ta, ta yi tamkar bata san da ita a gurin ba. Anti Ramlat ko kaɗan bata yi tsammanin haka ba, duba da yau ta lura da yadda duk suka ɗan saki jiki da ita. Duk da wannan ba shine karo na farko da hakan ke faruwa ba. Haka ta yi burus ta mai da kanta tamkar wacce bata san abin da ke faruwa ba. Zulaiha ta lura da abin da ke faruwa bayan Amiran ta nufa kicin, nan ta kobi ta a baya. Yau dai kam ranta har sai da ya ɓaci. Tana shiga kicin ɗin ta yi carab da hannun Amira, sannan a hankali ta ce, "Me haka? Ya zaki ba kowa amma sai ki hana matar ya Salim? Wai me yasa kuke yin haka ne?" Nan Amiran ta ƙare mata kallo cikin yanayin mamaki, ta kallaci Zulaihat ɗin ta ce, "Idan ke kin ga zaki iya yafe mata na laifin da ta aikata a baya, ki je ki yafe mata, amma mu dai ba za mu taɓa yafe mata ba, saboda har yanzu ita ta yi sanadiyyar barin babanmu gida. Muna ji muna gani amma yayi burus da rayuwarmu." Na Zulaihat ta saki wani ajiyan zuciya ganin Amira za ta yi maza ta wuce, ta kuma yin maza ta kuma riƙo mata hannu. "A gaskiya ina mamakin irin yadda kuke ƙoƙarin ɗaura wa Anti Ramlat alhakin abin da ba ta da laifi a kai." Nan ta ɗan sauke ajiyan zuciya. "Idan ba ita ba ce to ke ce?" Amira ta tsara Zulaihat ɗin da ido yayin da ta kuma wurgo mata da wata amsar. Cikin yanayin tausayawa Zulaihat ɗin ta kallaci Amira. "Haba dan Allah, wai ku har yanzu ba za ku manta da komai ba? An ɗauki wasu shekaru fa yanzu, sannan ko babu komai ku duba Nina da Muhibba, dukkaninsu jininmu ne, ba za mu iya sauya wannan ba. Don Allah ku dinga ɗaukar lamarin wannan duniyar da sauƙi mana. Sannan Anti Ramlat ba ta da alhakin komai, kuma idan ma ku kun ɗaura mata to ina mai tabbatar muku da Allah zai saka mata." Nan a fusace Amira ta fuske hannunta tare da kuma matsawa baya kaɗan, idanuwanta a bushe haka ta zuba wa Zulaiha ɗin idanuwan nata da ko ƙwayar nadama babu a cikinsu, sannan ta ce, "Wallahi ba za mu taɓa yafe mata ba, kuma daga nan har ƙarshen rayuwarta ba za ta taɓa samun farin ciki a tare da mu ba." Shin menene Anti Ramlat ta yi wa yaran Hajiya surukarta da har ya yi zafi haka? Wannan wani sirri ne wanda yake a ɓoye a cikin gidan. Wannan sanadin faruwar shi ne ya sanya mahaifin su Salim ɗin ya yi nisa da gidan na ɗan wani lokaci. Al'amarin yana da girma sosai wanda ya faru wasu shekaru a baya, amma hakan bai da nasaba da asalin ƙiyayyar da dama can suke yi wa Anti Ramlat. Dama can ba su santa, wannan gurin shi daban a cikin zuciyoyinsu. Bari mu koma cikin labarin na Amira ta yi waje inda kanta tsaye ta nufi falon Hajiya. Anti Ramlat kanta a ƙasa, jim kaɗan ta tashi ta nufa ɗakinta. Nan ta nemi gefe ɗaya a can jikin bango a falon nata. Ta haɗe gwiwoyinta biyu guri ɗaya, sannan ta cusa kan nata tsakiya. Nan ta saki wani irin kuka mai ratsa zuciyar duk wani mai sauraron shi. Kukan ta yi shi sosai har da shishsheka ita kaɗai, inda har a cikin ranta take jin wani irin zafi zuciyarta na yi mata, ƙirjinta sai bugu yake. Lokacin dawowar su Nina da Muhibba ya yi daga makaranta, inda har zuwa lokacin da suka shigo Anti Ramlat ɗin kuka take yi. Tana jin muryar tasu sai ta yi maza ta yi ƙoƙarin tsayar da kukan da take yi, amma duk da haka kana kallonta ba sai an gaya maka ba za ka gane cewa tabbas ta ci kuka sosai, domin duk idanuwanta sun kumbura, gashi sun yi jajir kamar wacce aka yi wa wasa da barkono a cikin idanuwan nata. Haka duk su biyun suka yo gurinta ganin yadda yanayin mamar tasu ya sauya. Nina ita dama ba ma abociyar magana ba ce sosai, kawai zubawa Anti Ramlat ɗin idanuwanta ta yi da suka yi narai-narai kamar za ta fashe da kuka. Muhibba kuwa idanuwanta wa'inda sun daɗe da cika da ƙwalla ta faɗo jikin Anti Ramlat, inda cikin rawar murya ta kallaci maman nata ta ce, "Mama, kuka kike yi? Me aka yi miki ne, mama?" Cikin shauƙi da tsananin tausayawa take girgiza hannun Anti Ramlat ɗin yayin.
Da take yi mata magana. Ita kuwa Nina can gefe ta nema guri guda ta zauna, kafin ka ce me kawai har ta fara sharar ƙwalla nan cikin salo tare da shanya kukan da take. Anti Ramlat ɗin ta yi maza ta ce tare da janyo su su biyun gabaki ɗaya jikinta. To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin zamu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka: 09061145657. Na gode.